Bismillah wa salatu wa salamu ala rahmatul muhda wa ni'matul muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan TV mai tarin albarka, Africa TV 3, a wannan program ɗin mai suna guzurin mai azumi. Dan uwa mai kallo da sauraro, kada mu manta, a cikin wannan wata mai tarin albarka, daga cikin abin da mai azumi yake buƙata a matsayin guziri shine akwai sahur. Sahur ɗinnan ibada ce wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya karantar da al'ummansa, yake cewa: "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Ku yi sahur, lallai a cikin sahur akwai albarka. Sa'annan kuma Allah Maɗaukaki ya yi umarni: "Wa kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl." Allah ce ku ci abinci da daddare, ku sha abin sha har sai bakin, wato farin sili ya bayyana gare ku daga bakin sili na ketowan alfijiri, sa'an nan ku cika sa azuminku zuwa faduwar rana. To a cikin sahur ɗin nan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai albarka a ciki, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahharin." Lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga waɗanda suke yin sahur. Ashe sahur abu ne wanda yake da albarka. Shi sa a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna bambancin tsakanin musulmi da wanda ba mu ba shine yin sahur, shine akalatu sahar. Wato abin da ya bambanta mu da Kiristoci da Yahudawa shine akalatu sahar, shine cin sahur. Kuma sahur abinci ne mai albarka wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Saboda haka idan ba ka yi, ya kamata ka kwadaitar da kanka a matsayin guziri ga mai azumi don ya ƙara maka kuzari da kumari wanda za ka samu ka bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana iya cewa ni idan ina azumi in na ci abinci nakan wahala, yakan jigatar da ni. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Walau jur'atan min ma", ko da zuƙa ne na ruwa a matsayinka na musulmi, ka ɗan zuƙa idan ka farka, ka ibi ruwa kofi ɗaya sai ka sha, sannan sai ka koma, in ka ce yana wahalar da kai. Amma ka zauna haka kurinsa ka kai har gari ya waye sannan ka tashi da azumi, wannan baka kyauta ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni mu yawaita yin sahur saboda a cikinsa akwai albarka. Kada mu manta fa wannan gatar Allah ya yi ma wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umman da ta shuɗe fa ba sa yin sahur, kuma sahabbai sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su tarbiyya akan wannan azumi da muke yi. Irin azumin da Kiristoci suka yi a da, sai da Allah ya ɗanɗana musu wannan dokar, sannan daga baya aka zo aka ɗage wannan hukuncin saboda mahimmancin sahur. Kaga da idan mutum ya yi bacci to baya halatta ya ci wani abinci, sai dai ya ɗaure har gari ya waye ya ci gaba, sai lokacin da aka yi buɗe baki sannan zai ci. Akwai wani sahabi da hakan ya faru da shi, ya zo ya gaji ya dawo ba abinci, yana zuwa ya ce wa matarsa akwai wani abu? Sai ta ce babu. Sai ta ce to bari dai in ɗan duba maka. Kafin ya ta zo ta kawo sai bacci ya kwashe shi. Tana zuwa da ta gan shi sai ta ce: "Khaibatan lak, zaka wahala yau." Gari ya waye bai ci abinci ba, kawai sai ya sume a tsakiyar rana. Sai labari ya zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Salamatu bin Qais wato gashi nan ya kife ya suma. Shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl." Daga nan sai Allah ya daga wannan hukunci. Shikenan aka ce yanzu manzan Allah ya ce mu dinga yin azumi kuma mu dinga wato yin sahur, saboda sahur akwai albarka. To a cikin guziri ga mai azumi, kada ka yi wasa da wannan wato ɗan takaitaccen abincin da kake gani ba komai ba ne, akwai albarka a ciki. Allah da kansa da mala'ikunsa suna maka salati.
To ina za ka samu wannan garaɓasa in ba a cikin wannan azumi ba? To a azumi na Ramalana da wanda ma ba watan Ramalana ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yin sahur saboda albarkan da ke ciki da alkhairin da ke ciki. Kada mu yi wasa da shi, mu yi amfani da wannan dama, saboda a cikin wannan wata mai albarka duk wani waje da ake samun lada ba a wasa da shi, ka ɗauke shi da muhimmanci. Allah ya karɓa mana, ya sa kuma mana daga cikin 'yantattun bayansa a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.